Idan wani mutum ya zo ya ce an rushe round ko an rushe wani waje, ai wannan round ɗin muna zargin cewa wasu kwamfutoci aka sa ake gano abubuwan da muke. Ya za mu ba irin wannan taɓargaza? Kuma ka tambaya, a miliyan nawa aka yi wannan round ɗin? Me zai hana ba za a baje shi ba?
To kun gano kwamfutocin da
Kana ta bincikawa ana ɗebo su. Ka duba ka gani, lokacin da Ganduje ya zo aka goge Kwankwasiya a sama da miliyan 500. Ka tafi Kwankwasiya, gida ne na gwamnati wanda ko da nan zai yi matsatsi a cikin gari, za a koma wajen gari, amma a gwamnatin Ganduje aka rushe wajen nan aka yi fulotai. Shi Ganduje ba shi da laifi, mu muke da laifi. Wallahi duk abin da Ganduje ya na zunubi a siyasa sai mun fito da shi.
To yanzu wannan round
Wannan abin Ganduje bai ɗauki shawarar jami'an tsaro ba ma, ya zo ya buga wannan abin a ƙofar gidan gwamnati.
Suka ce to sun fahimci ba iya abin da aka yi na ba bisa ka'ida kuke bi ba, akwai alamun bita da kulli.
Me Ganduje ya akan ka'ida? Jona sarakunan nai da ya a jihar Kano, ko kuwa zuwa da ya aka rinka gina masallaci ana masa shago, ya ce kuma sunansa Kadimul Islama. Wali, ka tafi ka je kai kallo wannan tashar da aka yi wanda za a rinka yin fakin a bakin asibiti. Ganduje aka sa motoci suka rinka dirango akan wannan, sai da suka rugurguje. Ka tafi makarantar kurame ɗin nan ka gani, an yanka fulotai.
Suka ce da yanzu tunda kun fara rushe randa about, wataƙila gadar Dangi da ta Hotoro ma za ku iya harasu.
Wali, a ce irin wa'annan cross cross da ake mana gine-gine a jihar Kano, mutum yana ce da kansa Kadimul Islama. Wali, duk inda ya saba wa addinin mu ko al'adar mu ko ɗabi'ar mu, al'ummar jihar Kano, wallahi sai mun yo ƙasa.